Hukumar Bada Agajin Gaggawa a Najeriya wato NEMA ta yi taron bada tallafin gaggawa ga kimanin mutane fiye da 1,000 da ambaliyar ruwan sama ta rutsa da su a ƙananan hukumomi 13 na jihar Katsina da ke arewacin ƙasar. Ministar Jin Ƙai Hajiya Sadiya Umar Faruk, a yayin miƙa kayan tallafin ga gwamnatin jihar Katsina, ta yi kira ga al'umma da su guji yin gine-gine a hanyar ruwa, sannan su daina toshe hanyoyin ruwan domin kaucewa matsalar ambaliyar da take faruwa a lokacin damina. Haka zalika, hukumar ta kuma ƙaddamar da shirin bada tallafin kuɗi naira 20,000 ga mabukata su kimanin 7,000 da aka zakulo daga ƙananan hukumomi 34 da ke faɗin jihar ta Katsina.
A Katsina yau, a Katsina State, wanda take da ƙananan hukumomi guda 34, duka waɗannan ƙananan hukumomi, insha Allahu za a samu mutanen da za a ba wannan naira 20,000. Sannan a jimlar mutanen da za mu ba wannan kuɗi a jihar Katsina sun kai mutum 7,000. Insha Allahu.
Sadiya Umar Faruk ta ƙara da cewa hukumar tata tana zakulo mabukata domin ba su tallafin naira 5,000 5,000 a kowane wata a faɗin ƙasar. Baya ga shirin taimakon 'yan kasuwa a birane domin su haɓaka kasuwancinsu. Shi ma a nashi jawabin na godiya, gwamnan jihar Katsina Aminu Masari, wanda kakakin majalisar dokokin jihar Honorable Tasi'u Mai Gari Zango ya wakilta, ya ce tun bayan da aka dawo mulkin farar hula a shekarar 1999 ba a taɓa samun wata gwamnatin da ta kula da talaka ba kamar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari.
Da abubuwa na ci gaba da ake kawo a jihar, mun san ba Katsina State ba, duk Najeriya ake wannan abu. Ina kira ga 'yan uwana mata da maza da suke nan 'yan jihar Katsina su tsaya su lura su ga wannan abu. Tun da aka yi Najeriya, kamar yadda SA ya faɗa, ba a taɓa yin gwamnatin da ta kula da talaka ne gyara abu kamar wannan gwamnati ba. Wannan gwamnati ita ce ta tafi can ƙasa, ƙauye-ƙauye, ta gano wane ne ya kamata a ce a taimaka, ake ɗaukar 5,000 a bashi. Ta zo birane da urban areas, ta ga wane ne yake kasuwa ya kamata a taimake shi, ta ɗauki kuɗin da za a taimake shi don ya haɓaka kasuwancin shi a bashi.
Masari ya ƙara da cewa a zaman da ake yanzu akwai mutum miliyan 20 da suka amfana da tallafin da samun ci gaba a faɗin ƙasar. Amira Salisu Batsari daga nan Jakadiya a Katsina.